Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da masu ganin mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau za ku ga shirin ya zo da bambanci fiye da yadda kuka saba ganin shi. So kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu Mai Nasara, wato Jamilu Lawal wanda aka fi sani da Mai Nasara. Ni ne edita na wannan gidan TV. To yau muna kawo muku shiri cikon na 100, guda ɗaya ɗaya har guda 100. So wannan shine cikon na guda 100 da muke kawo muku. Da aka yi shirin na daban ne, saurare mu da kyau. Yau muna tattaunawa ne da asalin MD director na wannan gidan TV, wato Alhaji Jafar Dubai. Yau za mu tattauna da shi, kuma akwai tambayoyi da yawa da mutane suka tuturo suka ce a yi masa, suna da buƙatar wannan amsa. Za mu zauna da shi kuma za mu tattauna. Insha Allahu rabbi za ku ji dukkanin abin da ma yake shige muku duhu. Ku biyo mu a sannu a hankali, za mu kai ga inda kuke so insha Allahu rabbi. Alhaji Jafar Dubai, muna maka barka da zuwa wannan gidan TV mai albarka, Muleka Mugani TV, wanda duk da kai ne mu'assasin wannan gida. To muna maraba yau da amsa gayyatar mu da za mu tattauna da kai na musamman, da kuma wasu 'yan tambayoyi da al'ummar ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya duka masu bibiyan mu suke ta yawan turowa. Suna ta mana tambayoyi akan cewa ya kamata mu ba su wannan amsa, da kuma wannan amsa daga bakinka ya kamata mu ji ta. To, da farko dai muna maka barka da zuwa, sannan kuma muna maka fatan alkhairi. Alhaji Jafar Dubai, menene ya ja hankalinka har ya zamana ka buɗe wannan gidan TV? Menene dalili? Mutane suna so su san maƙasudi, su san meye dalili maƙasudin buɗe wannan gidan TV na Muleka Mugani TV.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Jamilu, barka dai, sannunku da ƙoƙari. Ka yi mini tambaya akan dalilin da ya sa muka kafa wannan gidan TV na Muleka Mu Gani TV. To wannan tambaya taka, masu saurare dai su ne babbar shaida ga wannan tambaya da ka yi, kuma sai mu ce alhamdulillah. Wannan gidan TV, kuna ɗaya daga cikin mutanen da suke ba da gudunmuwa a cikinsa da kuma ƙoƙarin da ake yi a kai domin a wayar ma al'ummar Nijar da kai. To masha Allahu, Malam Jamilu, muna ma Allah godiya da ya ba mu kuzarin da muka yi ƙoƙari muka kafa wannan gidan TV domin al'ummar Nijar su san menene ake kira kishin ƙasa da kuma son ƙasa. To alhamdulillahi, al'ummar Nijar sun fahimci wannan gidan TV. A yau muna lokaci wanda yake yana da mahimmanci, wanda ake kira har mun kai ga matsayi na kashi wannan kashi 100 ake cewa kenan ko mataki na 100 yau insha Allahu na ba da labarai a cikin wannan gidan TV, kuma ku ne shaida, kun fi kuma kowa sanin haka. To sai kuma mu ce al'ummar Nijar da suke alfahari da wannan gidan TV da muke aiki a kan shi, kuma al'ummar Nijar sun gamsu da shi cikin ƙanƙanin lokaci saboda abubuwa da yawa da suka yi gudana cikin ƙasarmu na mutane waɗansu sun fanɗare, waɗansu ba su san abin da suke ba, wasu ba su san inda dare ya yi musu ba. An kai ta sheƙa musu ƙarya a wani kira da waɗansu suke yi daga ƙasashen waje, sun ka mai da ƙasarmu kamar ba ƙasarsu ba. To kuma mu kuma mun ga wannan abun ya dame mu. A taƙaice dai Malam Jamilu, abin da ya sa ni kafa wannan gidan TV ɗin, na kafa shi ne saboda kishin ƙasata, ba wai wani ne ya ɗauki nauyina ba ko kuma ina kwaɗayin a bani wani abu ba, a'a, ƙasar ta wuce a zuciyata, kuma na ga abubuwan da sun ka gudana shine zuciyata bata aminta da wannan ba, domin wani lokaci za ka yi mamaki ka gani ina wannan aikin ɗin. To wallahi son ƙasata ne ya kawo ni shiga wannan aiki, don babu ni cikin irin wannan tsari a rayuwata, al'umma sun sani. To amma in an ka ce ƙasa, to ƙasarka dole ka bata gudunmuwa domin ta san menene ake nufi da kishin ƙasa. Don haka ga wannan tambaya da kai min, ga bayani kaɗan daga ciki wanda na baka amsa a kan shi. Allah ya saka maka da alheri, sai kuma tambaya ta gaba in za ka yi ta, bismillah.
Masu sauraron mu, kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da babban jagora, wato Alhaji Jafar Dubai, mu'assisi na wannan gidan TV na Muleka Magani TV. Alhaji Jafar Dubai, mutane sun ji wannan amsar da ka bayar. Shin kuna yawan alaƙanta Mai Dalili da ɗan ta'adda, da ƙungiyar ta'addanci, da tada zaune tsaye, da yin abubuwa dai wanda ba su dace ba? Shin kuna da ƙwaƙƙwaran hujja ne da za ku nuna ma duniya akan abin da kuke faɗa haka yake, ta yadda mutane za su fahimce ku?
Masha Allah. Ka taɓo min abin da yasa shine dalilin da muka kafa wannan gidan TV ɗin, saboda kishin ƙasata. Wannan tambaya da kai min akan Mai Dalili, kace Mai Dalili ɗan ta'adda. Haka ne, babba ma ba ɗan ƙarami ba. Kuma ina gaya maka gaskiya, Malam Jamilu, Mai Dalili ba ma ɗan ta'adda ba ne, shaiɗan ne, kuma shi ma ya haifi shaiɗan ma nake gani, shi ne ya haifi shaiɗan ma. In ana neman shaiɗan, to shi Mai Dalili shi ne ya haifi shaiɗan. Saboda mi na gaya maka hakan nan? Mai Dalili ne zai hitowa shi ne ma shugabancin ƙasa wani irin kurjin musa da shike kace da shi wani abu ne. Ni kuma ina kallon shi shina wannan hizge-hizgen na, sai ina ɗauka cewa shin wai shi wannan kuwa ya san da wa yake yi ko kakana ƙasa fa yake yi da ita. Tunda Mai Dalili bai bar kowa ba a cikin Nijar ba, bai bari ba. Har da umarni shike ba wa shugaban ƙasa, har da umarni. To ka san Mai Dalili ya ɗauko rigar da ba ta da bai iya saka ta, ya ce sai ya saka. Shi yana ganin kamar shi wani kubutacce ne. Wallahi ɗan uwa Malam Jamilu, duk wanda ya ce zai ja da hukuma a bashi lokaci. Wallahi ni gaya maka wallahi. Saboda shi mulki Allah ne ke ba da shi. To Allah ya ba Abdulrahman Tchiani mulki Nijar. To ina tabbatar maka yau ko Alhaji Abdulrahman Tchiani General Darme ya ƙare nashi lokaci da Allah ya hidda mai na shi mulkin Nijar, wallahi Mai Dalili bai kuɓuta ba ga al'ummar Nijar, saboda su a cike da shi ba ma shugaban ƙasa ba. Saboda abubuwan da suke ma ƙasa, kowane ɓangare bai taɓa faɗin alheri ga ƙasar mu ba. Kowane ɓangare, kuma dukkan 'yan ta'adda na duniya Mai Dalili sai in ce maka shine a jagoransu. Misan ce hakan nan, Mai Dalili ne tahiyayya ya taɓa yi, an tafi da shi wajen sayan makamai domin a raba ma 'yan ta'adda na Afirka a ƙasar Ukraine. Duka waɗannan shaidudduka duka muna da su. To amma an ka ce a bar mu lokaci lokaci, insha Allahu akwai ranar ƙin dillanci. Kaɗan ne zan baka wannan daga cikin abubuwan da a cikin zukatanmu mu 'yan Nijar game da wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ya gina ma kanshi ginin da bai iya shiga cikinta ta rayuwa. Ni nake baka tabbacin wannan, saboda ƙasa baka ce ka rena ƙasa, baka ce ka rena al'ummar ƙasa, baka ce ka rena shugabannin ƙasa, domin wani guri da ba zai taɓa cika ba. An riga an gama da wannan ɓangaren da suke tunanin wani abu ya faru ko su yi wani abu ko za su iya yin wani abu. Wallahi an wuce wannan a Nijar. Mu tinƙafo muke da 'yancin mu da an ka samu mana na ƙasa. In kana da wata tambaya ka bani, saboda Mai Dalili ba mutum ba ne wanda za a ci gaba da bayanai da yawa akan shi, don al'ummar Nijar duk sun sani, sun san wane ne ake kira shaiɗan Mai Dalili kenan, mai idanun kwalba kamar yadda muke kiran shi.
Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya kasance ya zama shugaban ƙasa a ƙasar Nijar na adadin tsawon shekara 5 kafin daga bisani kuma a zo a yi abin da za a yi. Shin kana ganin idan har ya kasance daga nan zuwa shekara 5, idan Allah ya ara mana lokaci, me kake tsammanin Nijar za ta koma? Wacce makoma kake hango Nijar, yanayin ci gabanta ko kuma koma bayanta, a yanayin yadda ku kuke kallon tafiyar wannan shugaban ƙasar na yanzu, Janar Darme Abdurrahman Tchiani?
Ka ƙara bani dariya. Kace wai Malam Jamilu, wannan a tambaya da kai min, kace wai idan shugaban ƙasarmu General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani ya yi shekara 5, wane irin ci gaba ne zai kama Nijar? Ai ci gaba da za a kama Nijar dukkan shi gaba ɗaya ma Tchiani ya ƙare shi, gini da yaɓe da sauransu duk ya ƙare su. Yanzu hanyoyi ne yake yi, ma'ana hanyoyi, ka san in ka ƙare gini kana yin hanya wadda za ta, in kana kan wannan hanya za ka je cikin ginonin da kai za ka ji daɗi, ka san bisa hanyar da za ta kai ka cikin ginonin. To shi ne yake yi yanzu. Ba magana shekara 5 ba, yanzu yanzu na Monsieur le Président General d'Armée Abdulrahman Tchiani a gaban shi. Kuma wallahi ko yanzu yanzu nan ya aje mulki na Nijar, ya gama ma Nijar komai, ya yi mata riga da wando. A Malam Jamilu, ya yi mata riga da wando da hula da ƴar ciki da takalmi da safa da agogo da kuma zobe da kuma sarƙar wuya, kai komai Abdurrahman Tchiani ya yi ma Nijar, Malam Jamilu. Daga wannan ita ma tambayar da ka bani ban iya kawo ta duka gaba ɗaya saboda maganganun suna da yawa gaskiya, sai dai mu ce alhamdulillahi. General Darme, shugaban ƙasarmu na Nijar, Alhaji Abdurrahman Tchiani, mu mazauna diaspora muna ƙara yi masa godiya kuma muna ƙara gode masa, muna kuma ƙara jinjina masa da shi da tawagar shi zaratan sojoji da Allah ya ba ƙasarmu ta Nijar. To ka je gwargwadon amsar da zan iya baka akan shi, amma ban taɓo ba ma ko misƙala zarratin a cikin abubuwan da ya kamata in ce na samu na bayani saboda yanayin lokaci da ake ciki na wannan aiki namu na Mu Leƙa Mu Gani TV. Allah shi ta shi kama muna. In kuma akwai wata tambaya, bismillah Malam Jamilu, masha Allah.
Alhaji Jafar Dubai, sannu da ƙoƙari. Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya zama shugaban ƙasa mai cikakken iko a ƙasar Nijar yanzu haka. Shin daga lokacin da ya hau zuwa yanzu wani ci gaba ƙasar Nijar ta samu? Me yake bambanta tsakanin wancan mulkin na baya da kuma wannan mulkin? Muna so ka yi mana bayani ta yadda mutane za su gamsu, ta yadda mutane za su fahimci cewa me bambancin da da yanzu. Muna sauraron ka.
To masha Allahu, ita ma wannan tambaya da ka yi min Malam Jamilu har kasa na ƙara gyara zama saboda ka yi tambaya mai ma'ana mai muhimmanci. Ka ce wani irin gudunmawa gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta kawo ma al'ummar Nijar. Ai irin gudunmawar da gwamnatin General Darme Alhaji Abdurrahman Tchiani ya kawo ma Nijar, ina ganin a cikin tarihin rayuwar Nijar ba a taɓa samun irin ta ba, abin da ake kira ‘yanci. ‘Yanci ba a taɓa samu ba sai zakuwa shi wannan General Abdurrahman Tchiani, kuma shi mutum ne mumini, yana da haƙuri da yawa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya arzita shi da abokanan aiki sojoji ‘yan uwansa masu kishin ƙasa kamar shi, kuma sun ka jajirce. Saboda gaskiya abin da ya ƙara bani sha'awa ga lamarin Abdurrahman Tchiani kuma da abubuwan da ya kama ƙasarmu na ci gaba, sai in ce maka suna da yawa, amma zan taƙaita da yake tambaya ne ka yi mini, kuma yana da kyau a gunta a cikin tambaya ko kaka ne a bada amsa yana da kyau. Abdurrahman Tchiani General Darme ya kawo mana ci gaba sosai, saboda kaga lokacin da an kai juyin mulki, bawan Allah nan, ni a gaskiya a nan matsayina na ɗan Nijar kuma mai son Nijar, wallahi summa tallahi ni har tausayin su na jiya, saboda yanayin da sun ka ɗauki abun da mu ba mu taɓa ganin an samu nasara a kan shi ba sai gare su. Ko da yaushe an ka zaɓi gwamnatin farar hula tana son ta kawo ma Nijar canji ta wannan ɓangare na samun ‘yancin, sai kawai sai kaga abun ya sha ruwa, ba a bari a yi shi. To alhamdulillahi da zuwan wannan gwamnati abun da ta sa gabanta kenan. Kuma ka san ita wannan gwamnati, Malam Jamilu, gwamnati ce wadda take ta zo da kyakkyawan niyya kuma ta karɓu ga idan al'ummar ƙasa, kuma ta gudanar da ayyuka da yawa dai ga wanda ci gaban dai mun har abadin abada ne in dai za a bi kamar yadda sun ka tsara nan, yadda ya zo ya tsara ya tafiyar da abubuwa kuma yana sauraron al'ummar ƙasar shi, to har duniya ta naɗe mu Nijar ba za mu koma regrete ba. Amma in kuma an ka koma an ka duba lamarin rayuwar al'umma, in an ka ce akwai kuskure, to daga ɗan adam ne shi, Allah baya kuskure. Allah shi tona ma waɗanda ke neman su tona ma ƙasar mu asiri asiri. Allah shi tona ma waɗanda ke neman su tona ma ƙasar mu asiri asiri. Allah shi tona ma waɗanda ke neman su taya su tona ma ƙasar mu asiri asiri. Mata ko maza cikin ƙasa suke ko wajenta, ba mu gajiya da wannan roƙo. A nan zan ce maka na gode da wannan tambayoyi da kai, Allah ya saka maka da alheri Malam Ami, Malam Jamilu. Allah ya biya ku da kuke kama mana cikin wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, don aiki ne sai da jajircewa, wannan kuma ba ƙaramin aiki ba, kuma Allah ya biya ku. Na gode. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, masha Allah.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu sai da gudunmuwar ku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku bamu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.